العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Ramadan, hijira 1442, daidai da biyu ko wa uku yau ga watan 5 2021, a wannan masallacin Juma'a na 11 na Alhaji Babangida a nan anguwa Tumfure. Muna roƙon Allah ya masa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Wannan masallaci da ya gina, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Dukiyarsa Allah ya tsare masa ita, Allah ya ƙara yauƙaƙawa da albarka. Sauranmu duka, kowa hanyar neman sa Allah ya sanya masa albarka a ciki. Allah ka jigan iyayenmu mata da maza da suka gabace mu, Allah ya sa sun huta. Allah ya ji kan Ashek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan Ashek Ismail Idris, Allah ya ji kan sauran maluman sunna duka da suka gabata. Shugaban majalisar malamai ta jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da ya turo mu yi wannan aiki, yana Jigawa, Allah Ubangiji ya bashi nasara. Sauran maluma duka Allah ya musu jagoranci. Muna nan cikin Suratul Nahli, mun kwana kan aya ta 25 ko za mu ɗora kan aya ta 26 zuwa yadda Allah ya kaddara mu kai, in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Mun ji yadda Allah yake magana akan wayannan mujrimai masu laifi waɗanda za su ɗauki zunubinsu ranar tashin alkiyama nasu cikakke, sannan su ɗauka min auzarin ladina yudillunahum bighairi ilm. Allah ya ce tir da irin wannan abin da za su ɗauka ranar tashin alkiyama, a ce mutum ya ji da laifi. To sai Allah ya faɗi azabar da kuma zai musu a nan duniya. Allah ya ce kad makaral ladina min qablihim, waɗanda suke kafin su sun shingira makirci. Shi makirci mafi rinjaye mutum yana shiryawa kuma ya dawo kansa. Wala yuhiqul makri sayyi'u illa bi ahli. Idan mutum ya shirya makirci, sau da dama sai makircin ya juya ya dawo kansa. Amma duk annabawa an shirya musu makirci, ba a kai labari ba. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw yuqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Cewa manzon Allah ma an shirya masa makirci cewa a kashe shi ko a tare shi a cikin gari a hana shi fita, ko kuma a kore shi ma a cikin garin gaba ɗaya. Amma suna shirya makirci, Allah yana juya makircin yana mai da shi a kansu, ba su kai labari ba. Haka mutanen Annabi Salihu sun shirya wa Annabi Salihu makirci. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Allah ya ce sun shirya makirci, mun shirya yadda za mu mayar musu, amma su ba su san da haka ba, ƙarshe makircin ya koma kansu. To ala ayi halin da yana nuna mana kada mutum ya kuskura da rana ɗaya ya shirya makirci, dan makirci yana komawa kan mai shi ne. Allah ya tsare musulmi da shirya wani musulmi makirci. Qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum, sai Allah ya aika ikonsa yadda akan gidajensu, wato ginin da suka yi, sai azabar Allah ta je musu min alqawaidi, sai Allah ya ce ta ƙasa, watan daga tushe. Abinda ake nufi yanzu, inda za a samu dam na ruwa, idan da za a zo a samu ƙasan a cizge ƙasan, to dam ɗin da yake kayi sunansa ma ya gama. Yanzu wannan masallacin duk filolin nan aka zo aka girbe su daga ƙasa, sai aka gama girbe ginin nan daga ƙasa, muna ciki, to mu ma ba za mu fita ba. To shi yasa madadin a ce an zo wa abun ta sama, sai aka ce an zo masa ta ƙasa, domin abin da ya zo aka zo masa ta ƙasa to giftawa yake yi. To kamar Allah yana so ya nuna wa cewa an zo musu an gifta ya danne su, kaga ba su kai labari ba kenan.
Fa atallahu bunyanahum min alqawa'idi fa karra alaihim as-saqaf, sai rufi ya fado a kansu. Idan aka zo aka gifta abu a ƙasa ya danna mutane, to ba mai iya sake fita kenan, shine babbar azaba. Shi yasa ma a addinin musulunci cikin masu yin shahada akwai wanda gini ya faɗo ya danne shi, wannan in ya mutu yayi mutuwar shahada. Ba wai shahada ne irin na wanda ya ma'araka a wurin yaƙi ba, amma Allah zai ba shi ladan shahada saboda me yayi wata irin mutuwa ce mai wahala. To su sai ya zama musu azaba ne ba shahada ba. Allah ya sauke. Fakarra alaihim as-saqafu min fawqihim, sai wannan rufi ya faɗo ta saman su, su suna ƙasa ya danne su. Bayan ya danne su, wa atahumul azabu min haythu la yash'urun, sai Allah ya dinga kawo musu azaba ta inda ba sa zaton azaban za ta zo musu. Watan duk ta inda mutum yake tunanin zai fita ya tsira, sai Allah ya turo azaba ta wajen. Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun, da suka ɗanɗani azaban mu, Allah ya ce sai suka fara gudu. Sai Allah ya ce la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tusalun. Qalu ya waylana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Suna cewa mun shiga uku. Allah ya ce abin da suke kira kenan sun shiga uku, har Allah ya sanya su girbabbu waɗanda suke an dirkake su kaman ba a taɓa yin su ba. Yau shi yasa wannan duk garin da suka saba ma Allah haka Allah yake, wannan sunna ce ta Allah. Wa'incan ma da suka saba ma Allah, wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahida fa idahum khamidun. Da suka saba ma Allah sai Allah ya turo mala'ika ɗaya wa garin tsawa. Allah ya ce tsawa ɗaya sai aka dirkake su. Sai Allah ya ce ya hasratan alal ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ya kai ton ɗan da na sani da asara da shiga damuwa da wulakanci ga waɗansu bayina, yanzu ba manzon da zai zo ya wa'azi sai an masa izgili, to ga ƙarshen izgilin nan. To wannan sunna ce jama'a, ka je ka duba duk waɗanda aka kira su zuwa ga Allah suka ƙi, to sai Allah ya dirkake su, ko Allah ya dammara su ya turo musu talauci, ko Allah ya dirkake su ya hana su zaman lafiya, ko Allah ya hana su ‘ya'ya masu albarka, ko Allah ya hana ‘ya'yan ma gaba ɗaya, ko Allah ya ba su kangararrun mata. Yanzu duk wata ƙasa ta turawa da take birge ka a duniyan nan, to in ka je sai ka ga da su da dabbobi ba su da bambanci. Me yasa? Yanzu kowa in aka ce je kama babansa aiki ya samu, ai daga nan al'umma ta ruguje. Mafi rinjayen su tsirara suke tafiya, mafi rinjayen su ba su ɗauki zina akan komi ba, shashanci ba su ɗauke shi akan komi ba. To a ɗabi'a ta ɗan adam me abun birgewa a wannan? Babu. Amma mu Allah ya ba mu kunya, ya ba mu addini, ya ba mu sutura, ya ba mu mutunci, ya ba mu sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ko muna cikin talauci ko muna cikin damuwa, wani lokacin in muka duba wannan rahama sai mu ce Allah mun gode maka, dan wannan iya duniya ne, a duniyan ma dan wasu lokaci ne zai ta kawar, amma a lahira kuma da ikon Allah za mu samu rahamar Allah, Allah ya ba mu.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Waton kaman kai ka ce yanzu mutanen an halaka su sun isa lahira. Domin shi Alƙur'ani akwai abun da yake kawowa sai a yanke tafiya mai nisa a tsakani saboda a yi ijazin Ƙur'an. Ai kaga wa'annan sun saba ma Allah, an ce gini ya ruso ya kashe su. To yanzu ba faɗi shin an fitar da su, an ɗage wurin, an yi wani abu a wurin, ya ‘yan uwansu suka yi jimami, ya zama musu wa'azi, abun bai zama ba.
A wurin aka binne su ko haka aka bar su, zaman da suka yi a cikin kabari, an yi tashin alkiyama kawai sai aka kira daga nan sai tashin alkiyama kawai. Ijaz kenan. Allah ya ce summa yawmal qiyamati, sannan ranar tashin alkiyama, yukhzihim, Allah zai tabar da wa'annan mutane, Allah zai kunyatar da wa'annan mutane, Allah zai sa wa'annan mutane cikin damuwa. Ka san idan an ce an kunyatar da mutum jama'a, ko a duniya ɗan adam yana da ƙin abun kunya, ko ba haka ba jama'a? In ka ga mutum baya jin abun kunya a duniya, to wannan a lahira ma da wuya yayi abun kirki. Kun gane? Amma wanda kaga yana jin tsoron yin abun kunya a duniya, alaman zai tuba ne. Shi yasa wasu nau'in mutane guda biyu Allah baya yafe musu, Allah ba ruwan shi da su. Na farko, mai bayyana laifi. Mutum ne ya je ya yi iskancinsa shi kadai, sai kawai wata ran sai wata tana kuza na ce, kun ga wannan da ta zo wucewa? Ai ya gama da ita ai. Ba fa wanda ya sani duk cikin mutanen da yake ba su labarin nan, sai zai ce ai ya gama da ita. To wannan alaman Allah ba zai yafe mar ba ne. Ce kai, ai wance ka ganta kawai, ku ne kuke ganin ta abin nan, amma ka ce ka ba ta labari na mana. To wannan alaman Allah ba zai yafe mar ba kenan. Amma mutum ya je ya yi iskancinsa, ya je ya yi satarsa, ya je ya yi barnansa, ba wanda ya sani, to ya koma cikin ɗaki ya ce ya Allah, ka san ba wanda ya gani, Allah na tuba, kare ba wa kowa labari, to alaman za a yafe mar kenan. Kun gane ko? Kar mutum ya kuskure ya je ya yi laifi ba wanda ya gan shi, kuma wai ya zo yana cewa ai na yi kaza, ai na yi kaza. To wannan kan alaman ya gama yawo, Allah ya sauke. Na biyu, wanda zai je yi aikin kirki, wani ba sai ya zo ofis ko ya zo shago, abu kaɗan gengedi. Alhaji, ne kake ta gengedi? Wallahi ai jiyan nan malam ina ga tun 12 na farka ina nafila, ina karatun Qur'ani, ina ga sai da aka kira asuba, to shine yanzu gaba ɗaya nake dan mai da bacci. Shikenan kuma wannan iya abun da ka faɗan, to shine rashin baccinka. Me to wannan magana mai ta amfani ka da shi? Ko kuma haka kawai fa, ka yau ɗin nan fa yaya ne, ya ne kam azumi mana, ba kuma azumin farilla ba. Yanzu azumin farilla dan ka zaka dubu da mutane, malam ya azumi, ya kana azumi, ba komai, kana yi ina yi. Amma azumin nafila so ake ka ɓoye. Idan amma ta yin abinci, alhamdulillah ni ina azumi, wannan babu laifi. Ya ba za ka sha ba, alhamdulillah ina azumi. Amma kai ka fara gabatar da cewa ina azumi, yanzu kana so ka nuna mutane kana azumi kenan, to sai Allah ya barka da su ka shayi shirwa. Isa manzon Allah ya ce rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Da yawa mai tsayuwan dare bayi da ladan komai sai dai ya hana idonsa bacci. Ai kwana ne ina sallah. Abinda magabata suke yi, an sha ganin mutumin da wallahi tallahi ya haddace Qur'ani, mahaddacin Qur'ani ma ta sama bata sani ba, saboda yana ɓoyewa. An sha ganin wanda rubuta littafi ma yayi, ya kira wani ɗalibinsa ya ce na rubuta littafin nan, idan na zo mutuwa, in na riga ka mutuwa, ka zo kusa da ni, in ka gana maka haka, ina nuna maka watan aje a buga littafin karɓaɓɓe ne, Allah ya karɓa. In ka gana maka haka, to ka je ba wanda ya sani ka ƙona shi, wata Allah bai karɓi aikin ba. Idan ga ya zo mutuwa aka ga yayi hakan kuwa, aka je aka tsabba, duk suna ɓoyewa. Me suke suna ɓoye abu. Amma mu kaga yanzu kamar muna sha'awar mu bayyana abu ko da yaushe. To amma akwai siyakin da ake so a bayyana abu jama'a. Yanzu misali, idan da za a zo a yi launching a masallacin nan, muna so za a canja kafet ɗin nan, muna so za a sai kayan sauti, za a yi fenti, za a sai fankoki. Sai to jama'a za a yi neman taimako. To nan an so wani ya fito ya ce shi ya ba da kaza, lalle ya ba da kaza ɗin nan mai yawa, don wani ma in ya ji sai ya bayar. Da me yanzu inda za mu ce za mu yi gyaran masallaci ne, sai a ce kowa cikin abin da Allah ba shi ‘yan agaji su kewaya, da ƙyar mu tara 10,000. Ko ba ka ba jama'a? Amma lallai in muka zo muka yi shi a fili, wani zai iya cewa ya ba da 100,000. Wani ya ga cewa wannan ya kai ni kuɗi ne, to ni na ba da 200, sai a samu natija mai girma. Kuma Allah ya yarda da sadaka a bayyane. In tubudu sadaqati Fa ni'ma hi wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ya ce in kuka bayyana sadaka a fili, Allah ya ce madalla da sadakar da kuka yi a fili. Amma in kuka ɓoye, kuka gaisa da talaka ya ji ƙayayyau a hannunsa, ya yi haka aljihu ya wuce, fa huwa khairul lakum, ya fi muku alheri. Amma akwai wajen da bayyanawan shi ya fi alheri, dan Sayyidina Usman ya bayyana, Abubakar ya bayyana, Umar ya bayyana, Aliyu ya bayyana, kaga ana bayyanawa kenan. Sannan kuma dukansu kuma an samu sun ɓoye kuma. Ina fatan jama'a mun gane. Sannan akwai wajen da kuma ɓoyewan shi ya fi. Yanzu in za ka yi wani sadaka kasa kai da shi, to ɓoyewa ya fi. In gane, daga kai sai shi. Wani wannan ga wannan. Yanzu shi ya san, kai ka sani, Allah ya sani. Yanzu in za ka yi wa kira shi a cikin mutane, wani jo mana ga 1,000 na a sha ruwa. In kai ba laifi ba ne, amma wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Domin yanzu in ka haɗu da mutum kuka gaisa ka nannaɗe ta ya ji ƙayayyau, ya sa aljihu kai ka wuce ya wuce, to da wuya in ka tafi gida ranka yana nuna maka cewa ai ni na ba da ₦1,000, dan ka san daga kai sai shi, kowa ya sani. Amma yanzu in ka bayar, ha ta ni ina fa gaskiya ina da kyauta fa gaskiya ba laifi, sai shi ne ya ce maka ah to duk masallaci akwai wanda ya bayar ne in ba kai ba. To sai ya fara kaikaya ma, ya dinga kaikaya ma. Kun gane? Waccan kuma dalilin da yasa ake so a yi a bayyane shine lokacin da ka zo za ka zo ka yi taimako, idan daga gida ka fito za ka ba da 100,000, kana fitowa ƙofar gida shaidan zai tare ka, ba za ka gan shi ba ne amma sai ya tare ka. Allaji, na ga kamar 100,000 za ka ba su. Eh, haka ne niyan bayarwa. To allaji, baka ga yara suna dab da koma makaranta ba ne? Kuma ka san wannan tam ɗin ƙarshe ne fa, ba ka yi kayan sallah ba ni allaji, ba kai ne ka sayi buhun wake ake kosai aka kaiwa a masallaci ba, wannan ba aikin alheri kai ba? Ka rage mana. Sai allaji sai ka ga da kansa ya fito ya irga, sai ya sa 50 a nan, sai ya mai da 50 a nan, yanzu zai ba da 50. To sai ka shiga mota ka yi nisa, sai ya sake tsaye da kai ya ce allaji, ni kan amarya ba tana da ciki ba ne kuma aihuwan fari. Allah da gaya ma, aihuwan fari fa. Ka duba yanzu da yanda kake sayan shinkafa yanzu ta ƙara kuɗi, man gyaɗa ya ƙara kuɗi, kaza ya ƙara kuɗi, ga abubuwa ga ta da dangi. Kuma allaji yau ne ka fara taimakon nan. To sai allaji sai ya tsaya sai ya irga 30, sai ya mai da ita nan, sai ya bar 20 a nan. Sai ya ce koya za ka yi da ni na ba da 20. To sai ka isa wajen dab da za a kira ka, sai ya ce ab allaji, ni kam ba ɗazu babban ka ya maka waya ya ce daga ƙauye yana kan hanya ba? Yanzu ba za ka iya bashi 10 ba, sai ka ba su 10, duk ba alheri ba ne? To bari in gaya maka, sai ka dage ka ba da 10, sai ka bage ka ba da 10,000, 90 duk shaidan ya hana ka. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. To kai ma me kaɗan yanzu ka zo da ni yanzu ba da ₦1,000. Idan ya ce maka to kai da za ka ba da ₦1,000 yau kan ba alami ma za a ci a gidanka ba ne? Yanzu ka sayi naman 500 man ka ba da 500. Ya ka ce eh haka ne ba, ai za a sake neman taimako, sai ka ga ka raba. To can ana yi ana yi, sai ya ce maka ka manta fitowanka gida aka ce siga ya yi lo. Canzan na sayi rabin kwano kan ba 300 ba ne? Ai za zai ɗanyi kwana 3 ko? To shi kenan 200. To ƙarshe malam an ce fi sabila in ka dinga haka a aljihu, in ka yi haka kaga yar dubu ne, sai ka ce ke koma gefe ban kira ki ba. In ka ga wannan yar 500 ce ke ma ban kira ki ba, yi gefe. Ga yan 200 ke tafi. Ƙarshe sai ka dage ka fidda 50. Wannan abin da shi ɗan yake wa kowa kuma ya yarda wannan haka yake. To na an so a bayyana, bayyanawa zai sa wani shi ma ya yi sha'awan ya taimaka. Ina fata mun gane, saboda musulunci ba abin da ya jakilta. To don haka summa yawmal qiyamati yukhzihim, ranar tashin alkiyama Allah zai kunyatar da wa'annan. Wa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim. Allah zai ce ina abokanan tarayya na da kuke neman ta tsage tsakaninsu da Allah. Kun gane ko? Wanda kuke hada su da Allah ina suke, ku kira su.
Duk wanda ya riƙe wani shehu, da Allah ya je shehun yanzu ya zo ba shi lada. Ka san abin tausayi? Wani sai ya zo kabarin shehi ya ce yana neman buƙata, yana neman kuɗi, yana neman mulki, yana neman lafiya, amma kuma shehin rashin lafiya ya mutu. Ka taɓa ganin rashin hankalin da ya kawo wannan? Yanzu akwai wanda zai zo ya ce ya Rasulullahi ba ni lafiya, manzon Allah ya ƙyale shi? Sai dai ce ya manzon Allah amon addu'a na samu lafiya. Ga wata mata tana farfadiya, idan ta yi farfadiya sai ta yi tsirara, amma bata ce ya Rasulullahi ba ni lafiya ba, ta ce ya manzon Allah roƙa mun Allah ya bani lafiya. Sai ya ce ke baiwar Allah ki zaɓi dai, ko in roƙi Allah ya baki lafiya, ko ki yi haƙuri da cutar farfaɗiya za ki shiga aljanna kai tsaye. Sai ta ce na haƙura in ci gaba da farfaɗiya in mutu in shiga aljanna. Sai ta ce sai dai ina neman alfarma, in na yi farfaɗiya ina yin tsiraici, ka roƙa mun Allah in daina yin tsiraici in ci gaba da farfaɗiyan. Sai ya roƙa mata Allah sai ta daina tsiraici. Manzon Allah ne ya ba ta lafiya, ya hana wannan abun ko Allah? Allah ne ya hana. To akwai wani cikin shehunne wanda ya kai sahabi? To a cikin sahabbai akwai masu darajar da wani ya cuce shi yana kan jaki ya juya zai tafi, sai ya ce ya Allah ina so ka kashe ne. Wallahi tallahi da faɗin wannan yana rufe bakinsa, wannan ya faɗo akan jakin ya mutu. Alaman waliyin Allah kenan. Ga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas, Umar ɗan Khattabi ya tura shi gwamna, ya zama yana da riga ɗaya rak. Akwai ranar da baya fitowa sallah, akwai lokacin da baya fitowa cikin jama'a ko an yi sallama. Sai aka kawo karan shi wajen Umar, baya sallah mai kyau da mu, wata ran baya fitowa. Umar ya ce a zo da shi. Da aka zo da shi ya ce ya kake haka? Ya ce ai ka san ni gwamna ne kuma riga ta ɗaya ce. Akwai ranar da nake warewa na yi wanki sai na zauna tsirara, kaga ba yanda zan yi in fito tsirara. Cap, ya kake sallah da su? Ya ce yanda na ga manzon Allah yana sallah da mu. Sai Umar ya ce tabbas na san haka za ka yi. Can sai wani tsoho ya ɗaga hannu ya ce ai mugu ne kuma macuci ne, baya adalci. Sai Sa'ad ya ce ya Allah, in wannan tsohon ya faɗi ƙarya, Allah ka sa ya jima a duniya, Allah ka manna mar mugun talauci, Allah ka sa yara su ci gaba da walakanta shi. Ya yi shiru ya ƙyale shi. Tsohon nan ya jima a duniya, sai da ji fatan idonsa nan ta sauko tana rufe idonsa. Wallahi in ya zo wucewa sai yara su kama shi su ɗaura masa igiya suna jansa kamar yadda ake jan biri. Sai yana cewa shaykhun maftunun asabahu da'watu sa'adin. Ni ne tsohon nan da jarraba da addu'an Sa'ad ta kama ni, kun ganni nan ni ne. To sai wata mata ma ta tsokane shi, ta kawo ƙaransa cewa yana gwamna, ta kawo ƙaransa cewa ya ƙwace mata fegi. Aka kira shi, feginta ne, ce wallahi ba nata ba ne. Aka ce kawo shaida, ya ce ɗansa. Aka ce ai da baya shaidan baba. Ya ce shi to bai da wani shaida. Sai aka ce to fili nata ne, sai aka bata. Sai ya ce an baki ko? Sai ya tashi ya ce ya Allah, idan filin nan nawa ne, idan filin nan nata ne, ya Allah na bata. Ya Allah, in filin nan ba na tsohuwan nan ba ne ta kawo ni ta kunyatar da ni, Allah ina roƙonka ka sa ta makance kuma ka jefa ta a rijiya ta mutu. Sati ɗaya da yin addu'a sai tsohuwa ta daina gani. Wallahi tana yawo tana lalime, akwai tsohuwar rijiya a gidanta, ta fada ta mutu. Mun gane ko? To idan wa'annan ma ba za ka je wajensu ka ce su maka kaza ba sai Allah, to jama'a waye isa a wannan zamani ya zo ya ce wai shi zai baka abu ka yadda, shi zai baka aihuwa, shi zai baka arziki, shi zai baka mukami, shi zai baka promotion, shi zai baka kariya, ka yadda? To kai kan baka yadda Allah shine ubangijinka ba kenan. Ina fata mun gane. To ranar tashin alkiyama sai Allah ya ce ina wanda kuke tare, ku je ku kira su mana, ku kira su in kun isa. Jama'a ba za su yi amsawa ba. Qala alladhina utul ilma, sai waɗanda Allah ya ba su ilimi, ba su aka tambaya ba amma su ne za su ba da amsa.
Ka gane malamai suna da wani tasiri a ranar tashin alkiyama. Allah zai tara malamai da makarantan Alkur'ani, duk da hadisin na da rauni, sai ce: "Ya ma'asharal ulama, ya ku malamai, ya ku mahaddatan Qur'ani." Sai kowa ya tsorita, sai ce: "Labbaika ya rabbana." Su amsa, sai Allah ce: "Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum?" Malamai mahaddata, me kuke zaton zan muku? Kowa sai ya shiru. Sai ce: "Inni lam adha ilmi fikum li'u'adhibakum, idhabu faqad ghafartu lakum." Ai ban ba ku ilimi dan na muku azaba ba, ku wuce ku tafi aljanna, na yafe muku. To ko hadisin na da rauni, amma akwai targibi mai ƙarfi a cikin shi. Wa'anda aka tambaya daban, masu ba da amsa daban. Kai, wani hadisi ma ya ce za a je gaban Allah ranar tashin alkiyama, sai Allah ya ce: "Tamannau alayya ma shi'tum." Ku yi burin abin da kuke so. Sai kowa kansa ya kulle. Sai yan aljanna su ce: "A'a, ka manta kes ɗin auren matarka ba wajen malam kake zuwa tambaya ba? Kes ɗin rabon gado ba wajen malam ake tambaya ba? Kes ɗin zakka, kes ɗin gona, kes ɗin kasuwanci. To yanzu ma mu tambaye su man, mu ce me za mu tambayi Allah?" Sai ce: "Malam, me za mu tambayi Allah?" Sai malam ce: "Ku tambaye shi ya ba mu kaza da kaza." Sai salatu ce: "Allah ka ba mu kaza." Sai Allah ya bayar. In gane ko? Ya nuna malamai suna da mukami kenan. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wayanda Allah ya ba su ilimi, sai Allah ya ce darajat, darajoji, darajoji, darajoji. To su ne za su ba da amsa. Qala alladhina utul ilma, wayanda Allah ya ba su ilimi. To a nan malamai suka ce wannan aya ta zo mujmala ce, amma akwai wanda ta zo mufassala. Ba ana nufin duk malamai masu ilimi ba, domin akwai aya da ta zo ta yi tafsili. Allah ya ce: "Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a." Ranan tashin alkiyama masu laifi za su rantse da Allah a zaman duniya da zaman barzaku ba su zauna ba sai bai wuce awa guda ba. Amma sai Allah ya ce: "Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun." Kaga a can Allah ya ƙara bayani: qala alladhina utul ilma wal imana, al ilma wal imana. Wa'anda Allah ya ba su ilimi, ilimin yana haɗe da imani. Kenan akwai malami ba imani kenan ko? Kuma dama wannan dole akwai. Mutum ya haddace Qur'ani ya zo ya rubutu da jini, wannan akwai imani? Babu imani. Mutum ya haddace Qur'ani ya zo ya yi rubutu wa wata mata a kan kujerar kishiyarta, in ta je ta zauna, ta zauna a kan bala'i, ya rubuta ayoyin Ƙur'ani, wannan akwai imani? Mutum ya yi rubutun Alƙur'ani ya ɗaure da mushe, ya ce wannan akwai imani? An saukar da Alƙur'ani suratu Yasin, wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, amma ya ce ya rubuta Yasin ya yi magani, wani ya mutu, wani wai an masa kurciya, wani an masa baro, wani an wannan, ka ce wannan malamin mai imani ne? Wallahi tallahi imani yayi gabar yayi yamma. Isa sai Allah ya ce: "Wa qala alladhina utul ilma wal imana." Kenan Allah ya ba mu ilimi, Allah ya ba mu imani, domin imani shike ma ilimin jagoranci. In ba imani, ilimin ya zama irin na shaidan, irin na Bil'amin ibn Ba'ura. Kun ga Bil'amin, an ce wani bawan Allah ne da Allah ya bashi ilimi iyaka. Sai annabinsu ya tura shi wajen wani sarki ya masa wa'azi. Da ya je sai sarkin ya ce: "Ka gama wa'azinka?" Ya ce: "Eh." Sai ce: "To na baka gari kaza, kai baka zama sarki, ka bar wa'azin." Sai ya ce: "Ranka ya daɗe, an gama, an gama kawai." Sai bar wa'azin. Sai Allah ya ce: "Ka ba da labari wani mutum da Allah maɗaukacin sarki ya ba shi ilimi, amma fansalaka minha, sai ya zaru daga ilimin, fa atba'ahu shaytan, sai ya zama ba shi yake bin shaydan ba, shaydan ne yake bin sa." Allah ya ce: "Walau shi ina la rafa'anahu biha." Da mun ga dama da mun daga darajarsa a nan duniya da lahira da wannan ilimi, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya zaɓi ya zauna a duniya ya yi shugabanci, wattaba hawa, sai bi son zuciyarsa. Allah ya ce: "Kaga misalinsa, fa masaluhu ka masalil kalbi."
Mugun malami yanda ka san kare haka yake. In tahmil alaihi yalhath, in ka bi shi a guje, aw tatruku, ko ka bar shi, yalhath. Mugun malami kenan. Kun gane ko? Mugun malami in ya ga malami ahlus sunna, akaramakallah, akaramakallah, yana jin tsoro kar a taba aqida. In an bar shi lallage, in an yi magana, daga za a yi magana, duk ayar da aka taba, kaga da mu yake ko da ni yake. Yasa nace muku ba zan zauna in saurari wa'azin nan ba. Duk abun da aka faɗa, ayan Allah fa aka fasara ce da shi yake. Idan baka yi magana ba, ka gan shi nan ko yana zuwa ko ɓoye layan nan. In tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Yasa an kuna karanta a cikin littafin da ake koya mana tun a firamare irin na Hausa na daɗin nan, aka ba da misalin yadda kare yake. An ce kura ce ta tona rami ta aje 'ya'yanta. To sai zomo ya zo sai ya shiga rami. Suka ce, "Baƙo, sannu da zuwa, me sunanka?" Sai ya ce, "Sunana na kuduka." To in kura ta zo ta kawo abinci, ta sa ta jefa wa 'ya'yanta, "Mama, wannan abincin nawa ne?" Ce, "Na ku duka ne." Sai ya ce, "Kun ji an ce nawa ne, ku ban." Sai ya cinye. Kullum zo, na waye ne abinci na? Yace na ku duka ne. Kaga ita tana nufin nasu duka. Shi kuma zomo sarkin wayo sai ya ce sunansa na ku duka. Wata rana ta ce, "Na jima ina kawo muku abinci, ku fito in ganku ko kun girma." Ta gansu a rame ba kyan gani. Me ya faru? Bakonki da kika turo kullum ba kya ba mu abinci, sai ki ce na ku duka ne, kuma shine na ku duka. Ta ce, "Cap, ya fito in gan shi." To shi kuma zomo sai miƙo kunnuwansa ya ce, "Baba, riƙe mun takalma na kafin na fito." Ita kuma ranta a bace da ta kama kunnuwan da ta ɗauka firo da su, irin firo da su kafin ka fito tukunna ma kai a yi bata san shi ɗin ba ne. Ya fito man ta, "Ai baba, shi kika wullar." Kawai sai ta bi shi. To wai na ce muku ba a irin littafin Hausan nan ne, kada wani ce ya je ya ce an bashi wani hadisi ko abu nan. To da yayi wata kwana a gindin bishiya, sai ya samu kare yana saƙa. Sai ya ce, "Baba, sanda huta, bari in karɓa ma saƙa." Ya ce, "Ka ji yaro mai ladabi." Sai ya karɓa masa, sai kare ya koma gindin bishiya. Abin da nake so na mana, kare an ce in ka bi shi yana lallage, in ka bar shi ma yana lallage. Sai ga kura ta zo a guje, cikin kuɗe na biyo. Sai zo mai daga kai ya ce, "To ai baba, sai ki duba mai haki." Habba malam, kare ba bayani kawai ya sunkuya ta rufa da shi. To kaga shine misalin mugun malami kenan. In tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Allah ka tsare mu. Qala alladhina utul ilma, wa'inda Allah ya ba su ilimi suka ce, innal khizyal yawma, tabewar yau, asarar yau, dan da na sanin yau, wasu a da mummunar makoma na yau, alal kafirin, ya tabbata akan kafirai waɗanda suka dinga hada Allah da wani. Kai, yau aiki ya jike musu. Allah Ubangiji, ka tausaya mana a nan duniya, ka tausaya mana a barzaku, ka tausaya mana a filin alkiyama, ka ba mu rahama da certificate ɗinmu a hannun dama zuwa gidan aljanna.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Alladhina tatawaffahumul mala'ika, wa'inda mala'iku suke karɓar rayuwarsu. Mu dubi da siyakin Qur'ani jama'a, Qur'ani baya warware juna. Anan Allah ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, wa'inda mala'iku suke karɓar rayuwarsu. Amma a wani wajen kuma Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, mai karɓar rayunku mala'ikan da aka wakilta muku. Kaga kenan ba Allah ba ne a nan. A wani wajen kuma sai Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah yake karɓar rai da kansa lokacin da za ta mutu. Jama'an kalo da ayoyi uku na duk sun saba. To amma kada mutum ya ɗauka karo akai. Abin da ake nufi, idan Allah ya tashi ajalin mutum yayi, sai ya tura mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa yana da askarawansa masu taya shi aiki. Idan suka je karɓar ran mutum, sai mala'ikan mutuwa ya ce ku ɗauki ransa.
Idan sun ɗauki ransa sai ya ce ku ban, in sun bashi shi kuma ya kai wa Ubangiji. Ka gane? Yanzu ko wakilci ne da ciyaman zai zo nan, idan an ajiye kujera an ce yau ciyaman ne zai zauna a nan, wakilin da ya turo sai ya zauna a kanta. Sai a ce yanzu za a saurari jawabin ciyaman ta bakin waye? Wakilinsa. To kaga yanzu ai wayancan mala'iku sun yi aiki wajen karɓar rai, ogansu ya karɓa, shi kuma ya kai wajen wanda ya sa masa. Kaga ayoyin ba karo suka yi ba. Ina fata mun gane. Sannan kuskure ne a ce mala'ikan mutuwa sunansa Azra'ilu. Babu Azra'ilu a cikin mala'iku gaba ɗaya, sai dai malakul mauti. Ƙur'ani malakul mauti ya ce, kuma malam mai risala ma abin da ya faɗa ya ce wa anna malakal mauti ya qabidul arwaha bi idni rabbih. Mala'ikan mutuwa yana karɓar rayukan matattu da izinin ubangijinsa. Sunansa malakul mauti, ba Azra'ilu ba. Azra'ilu Isra'iliyat ne, babu shi. To alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, wa'inda mala'iku suke karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntan kansu da kansu. Akwai annazi'ati gharqa, akwai annashitati nashta, wa'inda za a karɓi rayukansu cikin sauƙi, kamar ka kwaɓa gari ka sa zare sat ka cire shi, wallahi wani haka za a zare ransa, ko motsi babu, an gama. Annashitati nashta. Akwai annazi'ati garqa. Daga jin wannan kasa akwai daɗi kuwa? Akwai wanda za a zaransa da kirta tun daga babban yatsa, wani na ihu, wani na shure-shure, mala'iku suna ja za a cire ran. Kaga tun daga nan an samu bambanci, nashitati nashta, nazi'ati garqa. Sannan shi dan aljanna daɗin da zai ji shine za a buɗe masa gidan aljanna yana kallo. Ka san wuya, ka san idan mutum yana cikin wani ni'ima za a iya masa wani abu ma bai gane ba. Shi yasa ka lura duk wajen da akwai tsoro yawanci ana yaudarar mutum da wani abu. Yanzu ka ɗauki jirgin sama, ai duk wanda ya hau jirgin sama ya san ya gama batan basira, ko wayonka ya gama kariya, ka gama kai kanka wajen da bai dace ba. To amma saboda tsabar shegantaka sai aka maka ga TV nan, ga kaza, a baka wannan abincin, a baka wannan, a ruɗe ka da meye, a ta ruɗin hankalinka, saboda ana so a mantar da kai wannan abun tsoron. Na fata mun gane. Amma dai kai ka san cewa tun da dai baka taba ƙasa, kuma in ka dirka ma ka dirka a banza, in ka zauna ka zauna a banza, to ka san sai yadda Allah ya da kai. To Allah Ubangiji ya tausaya mana. To idan mutumin kirki aka zo ɗaukar ransa lafiya ƙalau, ba jin tashin hankali, ba fitina, ba damuwa, sai a nuna masa gidan aljanna, har a ɗauki ran yana nan yana ƙauyanci, har a ɗaurin yana ƙauyanci, saboda tsabar jin daɗi bai san ma an ɗauki rai ba. Shi kuma wannan ga ana ja da ƙarfi, ga ana nuna masa wuta, kaga damuwa kan damuwa, dole shi kuma ya ji damuwa. To amma kowa fa shi yake shirya nasa. Yanzu hanyoyi mai kyau din Allah ya nuna mana, kuma kowa ya sani. Jama'a yanzu wa'azi ya isa wajen kowa. Duk wanda kaga yanzu yayi abu da hujja yayi, wa'azi ya isa wajen kowa. Fatan mu mu Allah ya ji tausayin mu. A ƙarshen zamani wanda ya riƙe sunnar Manzon Allah kamar wanda ya riƙe garwashin wuta ne. Tsangwama, tashin hankali, fitina. In a wurin aiki ne, kai kafi kowa yin sallah ne, kai ne kaza, kai ne abu kaɗan, wai kai wa'azi, kai wa, sai an tama wa'annan abubuwa. Amma daure, ka daure, ka yi haƙuri, ƙarshe mai kyau yana zuwa. Da suka ga za su mutu cikin zalunci, fa alqawu salama, sai suka ce ya Allah mun miƙa wuya, Allah mun tuba, Allah a mana jinkiri ko da awa ɗaya ko da lokaci guda ɗaya. An gane ko? Su ce a ɗan saurara musu, rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Allah a ɗan barni dama in dawo duniya, zan yi aiki mai kyau cikin abin da na bari. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Ko da za a dawo da wanda ya laifi duniya ba zai gyara ba. Masu laifi ya ishe mu. A kama mutum a kai shi gidan yari ya shekara 2, Amma wani ba zai yi wata a waje ba, za a sake mai da shi gidan yare. To haka wani ko an sa shi a wuta, idan aka dawo da shi ya ji daɗin duniya ya manta lahira, zai sake yin laifi. Shi sa Allah ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Idan an dawo da su duniya za su koma barnar abin da aka hana su, wa innahum lakadibuna, ƙarya suke. Amma yanzu mumini kuma yana fatan ina ma da zai dawo duniya ya sake aiki dan a ƙara masa matsayi a gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Fa alqaw salama ma kunna na'malu min su. Ya Allah, wallahi ba ma yin laifi, ba ma mummunan aiki. Idan ‘yan wuta suka haɗu da ‘yan wuta, idan aka ɗebo wannan zugar aka sa su a wuta, suka gansu sun gane cici, la marhaban bikum, ai ba mu yi farin ciki da ganinku ba. Ce bal antum la marhaban bikum, ku ne mu ma ba mu yi farin ciki da ganinku ba. Sai a fara cacar baki, ai ku ne kuka kawo mu, ai ku ne kuka kawo mu. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Wannan ya tsine wannan, wannan ya tsine wannan, su yi kace-kace tsakaninsu. Amma idan wuri ya wuri sai ce kai mu haɗa baki mu je mu samu Allah mu rantse mu ce ba ma shirka. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen. Allah ka sani wallahi muna rantsuwa da kai ba mu yi shirka ba. Allah ya ce ka ji su ko, unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Ka duba sharara ƙarya, su sun san sun yi shirka. Shine ma kunna na'malu min su. Ya Allah, ba mu yi mummunan aiki ba. Bala, Allah ya ce tabbas wallahi kun yi. Inna Allah alimun bima kuntum ta'malun. Allah masani ne da ayyukan da kuke aikatawa. Shi Allah ya san kun yi shirka, Allah ya san kun yi barna, kuma kun san kun yi. Menene sakamakon su?
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
To sai ga su ‘yan aljanna za a kai su aljanna da rakiya, mala'iku gaba mala'iku baya suna musu kirari, ɗan wane jikan wane, abdun salihun mu'minun taqiyyun, kamore. Suka je bakin aljanna, ina zuwa an bubbuɗe ƙofa, mala'iku su sara salamun alaikum tibtum, aminci ya tabbata a gare ku, kun more, fadkhuluha, ku shige, za ku dawwama a ciki. Ku kuma yan aljanna sai alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Mun gode wa Allah da ya kwaranye mana bakin ciki. Kai Ubangijinmu kana da gafara, kai abun godiya ne ya Allah. To wayannan kuma wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Yan wuta za a kora su a guce, mala'iku na duka na naushi zuwa wuta. Idan sun je bakin wuta sai masu gadin wuta su tsare su. Alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati? Kai yanzu ba a tura muku manzo ba ne har za ku yadda ku shiga wuta? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ba su muku bayanin cewa akwai wannan ranan ba? Qalu bala, wallahi sun gaya mana. Shikenan, to me ya kawo ku? Haqqat kalimatul azabi alal kafiri. Ce la'anan Allah ne, azabar Allah ne ta tabbata akan kafirai sai sun haɗu da ita. Shikenan, to fadkhulu abwaaba jahannama, ga hanyar jahannama kofofi, ku soka kai ko sai su soka. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash, lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal. Shi fa wutar jahannama da kake gani akwatin wuta ake a sa mutum fi amadin mumaddada, wasu pipe za a yi, in an sa mutum sai an toshe can da can, pipe din na wuta kuma a jefa shi a cikin wuta. Hasan wahala ta kai wahala ko? Pipe din wuta mutum za a sa shi kuma a jefa pipe din a wuta. Idan an jefa su ce shedan ai kai ka janyo mana, ce kai ka kiyaye kanka zan tattaka ka, ni zaka ce ni na maka ka gani. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaydan sai ya kudu ba ya ce na ji kuna guna guni ni na kawo ku nan, ai Allah ya muku alƙawarin zai ba ku aljanna, na zo na ruɗe ku na saba muku. Kun gane ko? Kun ganni? Ban gaya muku komai illa an da auta kuma cewa ne ku zo ku zo fassa jamut ne kuka amsa mu. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kada wani ya sake zargin kaina ya zargi kansa. Ni ba zan ƙwace ku ba, ku ba za ku ƙwace ni ba.
Kai ga sharaɗi ma, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, na kafirce, wani ya kuskure ya sake cewa ni ne, to yana cikin wuta kuma sai na dumama shi. Ka san shi dan mugu ne malam, kuma ya za ka yi da shi? Ga ƙarfi ya daddaka mutum kuma a cikin wuta duk kuna tare. To kaga wannan damuwa ta kai inda ta kai, sai a ce maza ga ƙofofin jahannama a shiga. To ya shiga sai a rarrabu, wani ya shige sakar, wani hawiya, wani lazza, wani hutsama, wani jahima, wani lazza, wani ya tsaya a jahannama, kowa ya shiga tashi. Sannan kuma kowa a masa azaba gwargwadon laifinsa. In gane, idan mutum laifinsa da dan azabarsa, kamar yadda daraja a aljanna da daidai ne. Yanzu kai in an ce aljannan ka da ta sayyidina Abubakar daidai ne, kai da kanka zaka ce a'a, ko ba haka ba? Kaga wali kullin darajatun mimma amilu, aiki mai kyau daraja daraja ne. Kowa da irin gidansa. Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi mafarki na ga wani gida ba a iya haɗa ido da shi dan yafi rana haske. Sai aka ce mun gidan waye ne a gidan aljanna? Na ɗauka gidana ne, sai aka ce mun gidanka ne Umar. To yanzu kai ka isa ka ce gidanka ya daidai da na Sayyidina Umar? Amma in Allah ya ga dama zai baka aljanna daidan aikinka. To haka wuta, bayan da za a ce wancan yayi kafirci, yayi kisan kai, yayi barna, da wanda kuma shi iya kafirci yayi, a ce wutar su daidai, a'a, Allah shi adul yake. Da haka gwargwadon imani gwargwadon lada, gwargwadon zunubi gwargwadon wuta. Summa lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha suliya. Fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha. Ku shiga ƙofofin wutar jahannama za ku dawwama a ciki. Tambara nan fita kenan. Idan dan wuta wanda zai fita, kaga wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Idan Allah ya ce a sa wani a wuta yayi ni ɗaya, watan za ka yi shekara 1000 kenan a shekarun duniya. To idan an ce za ka yi shekara 1000 a shekarun Allah a fitar da kai a kai ka aljanna, a shekarun duniya za ka yi shekara nawa? Eh, ka yi shekara wajen miliyan guda. Wa yake magana miliyan ma? Tun da yini ɗaya a wajen yini Allah ɗaya shekaran mu 1000 ne. To a nan duniya kuma in za a ce yanzu a sa ka a injin biredi irin na gargajiyan nan mai garwashin nan, kai minti 5 ba lalle ne ka rayu ba. Minti 5 fa na duniya. To ashe ma garaje ne mutum yana cewa a to musulmi zai dawwama a wuta ne. To ba sai da rahamar Allah ba ne in ya ga dama ya kai ka aljanna. Fadin wannan maganan da kake alaman zaka dawwama a wuta ne. Duk wanda kaje yana cewa Allah kowa ma dai lalime yake, wallahi tallahi mu ba lalime muke ba. Mu tsakaninmu da Allah da yaƙini muke addini. Wani sai ya ce maka a'a to kowa kawai yake lalime ne, Allah ya san wanda zai shiga aljanna. Tabbas wannan haka ne. Amma na tabbata kai yanzu da kake bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yadda har zuciyarka. Dan na tabbata yanzu ba mu yadda ba, haba jama'a, me za mu wahalar da kanmu? Ba za mu wahalar da kanmu ba. To akwai waɗanda suka raba kafa, wani yana da Bible yana da Alkur'ani. Ka san me ya ce? Wa in ya je lahira, idan Allah ya ce musulunci ya karɓa sai ya jefar wancan nasu, in Allah ya ce wancan ya karɓa sai ya jefar da wannan. A'a, inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addini kawai a wurin Allah ai musulunci ne. Annan a cikin musuluncin ma ba yanda za a yi wanda yake da fasidar aqida ya zama da kamar wanda yake tacacciyar aqida. Allah ya azata mu da aqida wacce take tacacciya. Fala bi'sa maswal mutakabbirin. Tir da makoma irin na masu girman kai. Kenan suwaye suke shiga wuta jama'a? Wuta na masu girman kai ne. Wa suke shiga aljanna jama'a? Na mumine ne muwahhidai waɗanda suke masu sauƙin kai. Allah yana son bawa mai sauƙin kai. Rahimallahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qada, samhan idza iqtada. Allah yana son bawa mai sauƙin kai in zai yi kasuwanci, mai sauƙin kai in ya je siya, mai sauƙin kai in zai siyar, mai sauƙin kai in zai ba da bashi, mai sauƙin kai in zai karɓi biyan bashi. Na so mai sauƙi, samhan. Komai ana son sauƙi, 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 sauƙi. Kai idan abu biyu a suka haɗu a shari'a, wannan mai sauƙi, wannan mai tsanani, to Allah baya farin ciki ka ɗau mai tsanani. Allah ya fi so ka ɗau mai sauƙi. Yanzu in za a yi tafiya Akwai kasaru, wanda ya cika sallah sallarsa ta yi, wanda ya kasaru ya yi biyu sallarsa ta yi. To a wajen Allah wanda ya kasarun ya fi. Domin mutane guda biyu sun yi tafiya, suka yi saɓani, wa'annan suka yi kasaru, wa'annan suka cika sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, afwan, wannan sai aka ce shi ya dace da sunna, wannan ya yi taimama, afwan, ya yi taimama ya yi sallah, wannan kuma bayan ya yi taimama ya yi sallah, da ya samu ruwa ya sake yin taimama ya yi sallah. Annabi ce kai ka samu lada biyu, sai ya ce kai kuma ka dace da sunna. Wanda ya dace da sunnan nan shine yafi zama daidai fiye da wanda aka ce ya samu lada biyu. Ina fata mun gane. To ashe kenan ka yi aiki mai kyau ɗan kaɗan, Allah ya ce ya karɓi wannan aikin, to shi kenan ka huta. Ba wai ka yi ta yi ka ta tarawa kana yin shirme ba. In ka yi mai yawa wanda yake ba karɓaɓe, Allah bai ruwansa da wannan aikin. Allah Ubangiji ka karɓa mana aikinmu, Allah kuma ka tsare mu da shiga wutar jahannama. Lokaci? To in Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan yan aljanna. Dukkan mu Allah Ubangiji ya samu a gidan aljanna.